'Yan Izala, ku yi hattara kada Balalau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. 'Yan uwa musulmi, babu wani mutum a duniya da yake muna kwarjini don matsayinsa ko iliminsa ko yawan mabiyansa idan ya yi kuskure ko ya yi gangancin saba ma wannan addini namu. Da wani mutum na iya muna kwarjini, mu ki mai masa da martani idan ya yi kuskure ya saba ma aƙidar musulunci, aƙidar ahlus sunna, da Malam Abubakar Gumi ne a ƙasar nan tamu Najeriya. Amma duk da girman Malam Abubakar Gumi da falalarsa akan mu, da falalarsa akan ahlus sunnan Najeriya gaba ɗaya, da muhimman ayyuka da ya ma addinin musulunci na yin tafsirin Alkur'ani da harshen Larabci, da tarjama shi da harshen Hausa, da tarjama littattafan addini, da koyar da tafsiri da littattafan fikihu da aqida da ilimin luga da Malam Abubakar Gumi yayi. Wannan bai hana mu ba lokacin da Malam Abubakar Gumi yayi laifi muka mai masa da martani. Ballantana wani mutum wanda ke tsarin mu ne a kowane ɓangare. Kishin addini, kishin sunna yana gaba da komai a wurin mu. Kuma sunnar Allah ce, tafarkin manzon Allah ne, hanyar magabata ce yin raddi ga duk wanda ya kuskure dan manufar kare wannan addini namu. Domin idan ana kuskure, ana ganganci, ana cin gyaran Allah da manzon Allah, ana saba ma Allah da manzon Allah, aka kama baki aka yi shiru, idan halaka ta zo za ta haɗe waɗanda suka yi da waɗanda suka yi shiru gaba ɗaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan sakamakon ta na halaka ya zo bai barin kowa. A 1980 wani abu, Sanusi Gumbi ya fito ƙasar nan, ya rubuta littafi da Hausa da sunan ko Annabi Isa zai dawo, ya kawo shubhohi, ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba, ya ce Annabi Isa ya mutu. Yadda da cewa Annabi Isa zai dawo wai aqidar Kiristoci ce, ya saba ma ayoyin Qur'ani suka tabbatar da Annabi Isa zai dawo, da tafsiran malamai akan su, ya kuma saba ma maganganun manzon Allah da ya rantsuwa da Allah ya ce Annabi Isa zai dawo. Hadisai mutawatira a cikin littafan suna da aqida. Malam Bakar Gumi ya mashi kaddamarwa ga wannan littafi, ya yaba mashi, ya ce abin da yayi yayi daidai. Yace shi ma bai taba sanin a musulunci wani ya ce Annabi Isa zai dawo ba in banda malamai guda biyu. Yace daga Suyudi sai Albani, su kada suka ce Annabi Isa zai dawo. Amma ga mutane suna inkari ga Sanusi Gumbi, suna faɗin maganganun da ba su kamata ga shi ba, maimakon su yaba mashi, su jinjina masa, su gode masa. Ganin wannan littafi ke da wuya, ƙasar nan ta rikice, aka ta rigingimu, aka ta wa'azi, aka ta rubuce-rubuce. Bayan ɗan lokaci sai Malam Abubakar Gumi ya rubuta littafinsa mai suna Hallun Niza' fi mas'alati nuzul Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, raba rikici game da sauka Annabi Isa. Malam Abubakar Gumi ya faɗi cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, kuma ma shi bai taɓa ganin malamin da ya ce Annabi Isa zai dawo ba in ba da Imam Suyuti da Imam Al-Albani. Nan take malam na kasa haƙuri, na ɗauki takarda da alƙalami na yi rubutu na mayama wannan littafi na Malam Abubakar Gumi da raddi. Na samu littafin suna Tanbihul Muslim ila akhta'i Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, faɗakar da musulmi kurakuran Malam Abubakar Gumi game da matsalar sauka Annabi Isa. Na raba malaman garin Gusau, na raba malaman Izala, na raba mutane da yawa, na kuma tura ma da Malam Abubakar Gumi kwafi. In ban manta shekarar ba, 1988 na aika Malam Abubakar Gumi. Ai malam sai rigima, musamman nan garin Gusau. Mutanenmu na Rabi'a suka tashi suka ta magana, Sa'idu ya kafirta Malam Abubakar Gumi, Sa'idu ya kafirta Malam Abubakar Gumi. Aka ta magana kan wannan. Ƙarshe aka kai ni ƙara wajen ƙungiyar Izala ta ƙasa. Bayan an samu rabo Izala, Yusuf Sambo yana matsayin shugaban majalisar malamai na ƙasa, aka kai ƙara ta wurin shi, aka ce ya suke hulɗa da ni alhali na kafirta da Malam Abubakar Gumi. Malam Yusuf Sambo ya kwaso mutane, ya gayyato mutanen Sokoto, mutanen Kebbi, su Malam Musa Lukuwa, su Malam Abbas Jega, a wannan yanki namu da suka zo. Lokacin ba a yi Zamfara State ba, aka zo gidan Alhaji Mamman ya ce nan kusa da tsohuwar tasha, aka yi mitin da ni. Malam Yusuf Sambo ya ce ma ƙungiyar Izala, wannan littafi na Sa'idu Aliyu Gusau na karanta shi daga farko har ƙarshen shi, wallahi ban ga inda Sa'idu ya kafirta da Malam Abubakar Gumi ba, wallahi babu. Abin da Sa'idu yayi shi ƙungiyar Izala ta yi, mu ma mun yi martani akan waɗanda suka ce Annabi Isa ba zai dawo ba, amma kuma mun dubi darajar Malam Abubakar Gumi, shi ba mu magana kan shi ba. Amma Sanusi Gumbi da masu ra'ayi irin nashi duk mun mai masa da martani, amma saboda matsayin Malam Abubakar Gumi shi ba mu taba shi ba. Wannan daidai ne yan uwa? Daidai ne haka? Abin da Sanusi Gumbi ba shi Malam Abubakar Gumi ba, to dan me za a mai masa Sanusi Gumbi da raddi a bar Malam Abubakar Gumi? Sai Malam Yusuf Sambo ya ce saboda muna gudun ƴaƴan mu su taso nan gaba su ga mun yi raddi ga Malam Abubakar Gumi, su ce a ashe mutumin ba mutumin kirki ba ne. Yace to kaji abin da muke gudu. Wannan hujja ce? Kaga ba hujja bace. Sai ce to Malam Sa'idu, abin da muke nema wurinka, wannan littafi ka aje shi, ka rubuta wani wanda zai yi raddi ga duk wanda ya ce Annabi Isa bai dawowa, amma kar ka bar sunan Malam Abubakar Gumi. To ka sai an bugu ya yawa na ina ake karewa na kai. To ga Izalar Gusau ta kini, tana gaba da ni, tana wa'azi, tana fallasa ni, ga kuma wannan kazahi sun yi mani. Shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa ya zo ya ce ba gaskiya ba ne, sai kuma ya neme ni wannan nema cewa in jaye wannan ruta wani kare ambaci sunan Malam Abubakar Gumi. To sai na kare wannan bugu na kai, sai na karɓa malam, nace to bari in jaye wannan zan rubuta wani, amma jaye Tana nufin sokewa? Jayewa tana nufin ban yarda da abin da ke ciki ba? Jayewa tana nufin ban yarda littafin ya yaɗu ba? Ba ta nufin wannan. Sai naga wata hanya ce kuma aka bani, aka ƙarfafa ni ta kuma ya sake fito da wannan ilimi na imani da cewa Annabi Isa zai dawo. Na karɓa, naje kuma na rubuta littafin. Kaga in dai Malam Abubakar Gumi da wannan girma nashi da wannan matsayi nashi yayi kuskure, ya saba wa aqidar Ahlus Sunna ta yadda da cewa Annabi Isa zai dawo don hujjoji daga cikin Alkur'ani da Sunna da maganganun magabata. To in dai Malam Abubakar Gumi girman shi, matsayin shi, malanta shi, girman shi bai hana muka masa raddi ba a kuma rayuwarsa, ko na aika mai da kwafi, Balalau zai yi kuskure ko Kabiru Gombe mu yi shiru mu ƙyale? Bayan mun nemi mu zauna da mutanen nan sun ki. Na rubuta littafi, na yi ma Kabiru Gombe raddi akan neman yin maja da Kiristoci. In malaman Kano sun yi maja da ƴan ɗariƙu, yau ga Kabiru Gombe ya share fagen yin maja da Kiristoci, Balalau kuma ya ƙarfafa shi. Shi sai mu yi shiru don kada a ce mun faye suka malamai, mun ce kowa ba daidai ke, mu muke kan daidai. Don tsoron wannan zargi ko don tsoron cewa suna muke nema, sai mu yi shiru. Mutanen nan kuma mun bi su lokaci bayan lokaci cewa wannan aƙida da kuka fito da ita za ta rasa musuluncin gaba ɗaya. Sannan Kabiru Gombe a Izala ba mai murya yau irin shi, ba mai tashi irin shi. Da ya fito ya fara tallata wannan mummunar aƙida ta majin da Kiristoci da kuma nuna cewa su suna da addini, mu so su, mu kaunace su, mu yi kawance da su, domin su surukanmu ne, mu surukansu ne. Sai da Kabiru Gombe ya ce haka, ya ce musulmi surukin Kirista ne, Kirista surukin musulmi ne. Yayi yabo ga Papa Roma, yayi yabo ga Vatican, ya kawo ayoyin Qur'ani ya mummurde su, ya fassara su ba daidai ba. Ya ce wa'annan ayoyi na nuna Kiristoci mutanen kirki ne. Da haka ya ce bai kamata ga Kirista na kirki, bai kamata ga musulmi na kirki. Kaji wa Kirista na kirki? Akwai Kirista na kirki ne? Ya ce Annabi ya gwada ma Kiristoci ƙauna, ya gwada musu jinƙai, ya jawo su a jika, har sun bauta ma Allah da addininsu na Kiristanci a cikin masallacin manzo Allah da ke Madina. Wannan magana ƙarya ce. Ya mummurda ayoyin Qur'ani, ya yabo kan Kiristoci. Wanda wannan ya faru duniya ta ji, wanda ya gani ya gani. To da haka nake so in dan ba ku dan gajeren tarihi game da wannan mummunar da'awa ta neman haɗa kan addinai. Abu na farko dai, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Yahudawa suke ta ƙoƙarin batar da musulmi su da Kiristoci. Allah ya ba mu wannan labari a cikin ayoyin Qur'ani da yawa. Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum an dinikum. Da yawa daga cikin Kiristoci da Yahudawa suna fata su raba ku da addinin ku. Kuma Allah ya ce game da su, wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba Nasare Kirista. Kuma Allah ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Sun ce wai ku zama Yahudawa musulmi ko ku zama Kiristoci dan ku shirya. To kaji hanyar da Kiristoci da Yahudawa suka dinga bi zamanin manzon Allah, suna neman raba musulmi da wannan addini na musulunci. Allah ya ba mu labarin wannan a cikin ayoyin Qur'ani da yawa. Kuma Allah ya gaya mana wurare da yawa cewa Yahudawa kafirai ne, Nasara da muka fi sani da Kiristoci kafirai ne. Tun a cikin sura da kowa ya iya ta a cikin mu, lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi, innal ladina kafaru min ahlil kitabi. Allah ce kafirai ne a hukunci su na duniya, ya ce kuma ƴan wuta ne a hukunci su na lahira. Hanya ta biyu, bayan karnuka uku sun kare wa'inda manzo Allah ya shaida da falala da alkhairi, sai kuma Yahuda suka sake dawowa suna kiran musulmi da cewa ai addinin Yahudanci, addinin Nasaranci, addinin Musulunci, ai misalin su wai kamar misalin mazhabobin fiqh ne a wajen musulmi, yadda wanda ya mazhabar Hanafiya da wanda ya Malikiya da wanda ya Hanbaliya da wanda ya Shafi'iyya duk ɗaya, makomansu kuma guda. Suka ce to haka wanda ya zama ba Yahudi da wanda ya zama Nasara Kirista da wanda ya zama musulmi duk makomansu guda, duk ƴan aljanna ne. Kaji wani makirci suka fito da shi bayan karnuka masu falala sun kare. Kuma wannan da'awa ƴan hulul da ƴan ittihadi, wato ƴan ɗariƙu kenan, ba wuce komai Allah ne, suka karɓi goron gayyata wannan da'awa, suka karɓi suka yaɗa ta a ko ina a duniya. Hanya ta uku shine lokacin da ƙarni na 14 ya raba, na kuma sai suka fito da wata sabuwar dasisa ta hanyar masoniya, ƙungiyar ta Yahudawa, ƙungiyar asiri. Ita kuma sai ta dinga yaɗa wannan tunane, ta dinga yaɗa wannan aƙida mummuna da sunan wai addinai uku ne, Yahudanci, Nasaranci, Musulunci. Da haka ma'abutansu su daina ta'assubanci, su daina nuna kyama tsakanin junansu. Kada musulmi ya kyamaci Kirista, kada Kirista ya kyamaci musulmi, kada ba Yahudi ya kyamaci Kirista, kada ba Yahudi ya kyamaci musulmi, wai dukkan su ma'abuta addini ne. To wannan ƙungiyar nan ta asiri ta Yahudawa ita yaɗa wannan. Ke za ga wannan abu ya muna tasiri ko ya tasiri cikin mutanen mu da yawa. Sai ka ji wani ya ce ai kafiri shine wanda bai da addini. In ka ce ba Yahudi kafiri ne ko Kirista kafiri ne, su baka a'a, kafiri shine wanda bai da addini. Ba ku ji wannan cikin jama'an mu? To tasirin ƴan masoniya ne, ƙungiyar asiri ta duniya ta Yahudawa suka tallata wannan a cikin musulmi. Gashi muna karantawa, Allah ya ce Yahudawa kafirai ne, Kiristoci kafirai ne. Sannan Allah ya ce Yahudawa, Kiristoci da mushrikai gobe kiyama fi nari jahannam, suna cikin wuta. To amma suka fito da wannan makirci, Suna ƙoƙarin nuna mutane a daina nuna bambanci. Ana nan ana nan, sai wani da ake cewa Jamaluddin al-Afghani, wanda asalinsa ɗan Iran ne, ɗan Shi'a, kafiri, mulhidi, zindiki, ya karɓi wannan aqida dinga yaɗa ta. Almajirinsa Muhammad Abdu shi ma ya karɓi wannan aqida ya dinga yaɗa ta. Mataki na ƙarshe shine wanda muke ciki a yau, wanda aka ribaci Kabiru Gombe ya shiga cikin tarkon. Sheikh Balalau, shugaban jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren Kaduna, shi ma ya shiga cikin tarkon. Shine ƙoƙarin nuna ma mutane cewa ya kamata masu addinan nan su fahimci juna, ya kamata masu addinan nan guda uku su zauna lafiya. To kaga magana fahimtar juna, zaman lafiya, da wannan aka yada wannan aqida a Najeriya. Iyakacin ne bibiyar da muke yi, 'yan ɗariƙu, 'yan Shi'a su suke da wannan aqida. Kun ta ganin taron Zakzaky da Kiristoci, kun ta ganin maulidin Zakzaky da Kiristoci, 'yan ɗariƙu kun ta ganin nasu. Ahlus Sunna Allah ya sa ba su karɓi wannan da'awar ba, sai waɗanda suka ba su fice ba, ba a san su ba. In ba da irin su Malam Sani da ke Kaduna, da Malam waye da ke Abuja, da waye da waye, ga sunan wanda ba shahararru ba ne a Najeriya, ba a san su ba. Sai masu bibiyar malamai, masu bibiyar wa'azi, masu bibiyar labarai na addini, su suke jin labarin wa'annan. Kuma nan Gusau an zo an yi wannan tarukan, su Aminu Aliyu Gusau, Modibban Gusau, su Sanusi Kwatarkwashi sun rakki wannan tafiya. Ha an buɗe santoci guda biyu, santa guda ta Kiristoci, santa guda ta Musulmi akan wannan aiki. A nan joint ƙungiyar da Sanusi Kwatarkwashi yake jagoranta akwai office din. A can cocin nan da ke kusa da tankin ruwa, a nan ma akwai. Wanda wannan abu ya faru aka yi taro a King City, aka ina ne a ina ne, na tattaro bayanan da aka yi a wurin, kuma na rubuta kasida na karanta wa ɗalibai ta a masallaci. To kaga irin waɗannan ƴan Ikhwan, ƴan Shi'a, sufaye, ƴan ɗariƙu su muka sani, sai ɗaiɗaikun Ahlus Sunna waɗanda ba fitattu ba. Amma malam kwaramu sai ga Kabiru Gombe, Allahu akbar, Allah wanda naka ya lalace. Da shi da Balalau, ashe suna ɗauke da aƙida ba mu sani. Rannan kwaram Rochas, tsohon gwamnan Imo kuma sanata mai ci a yanzu, ya kai ma ofishin ɗin Izala da ke Abuja ziyara. Kabiru Gombe bayan sun gana a keɓance sai ke gwada mashi cewa ai akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin musulmi da Kirista, akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin mutum zamanin Annabi. Ya yi bayanai waɗanda suka faranta ma Rochas rai, ya ji daɗin bayanan, sai ce to Allah ga malam, wannan bayani ai ya kamata kuma ya zama buɗe, ya zama yin shi a rufe, to kuma ya kamata ya zama a buɗe. Shine Kabiru Gombe ya fito ranar 25 ne ya yi bayani irin wanda ya a ɓoye, ya fito a fili ya yi shi. Ina ji 25 ne in ban manta ba ga watan 10 2020 ya fito ya bayanai na nuna babu laifi, ya faɗi ƙarya, ya yi ma Allah ƙarya, ya yi ma manzan Allah ƙarya a cikin ayoyi wanda duk na ka kawo su a cikin raddin da na yi mashi. Kuma Allah ya taimake ni ya zo Gusau a masallacinmu na cikin gari ya yi wa'azi, kuma yana gama wa'azi na ɗauki wannan raddi na bashi. Ya ce Allah ga malam, da ka karanta ka kira ni mu yi magana. Ya mana alƙawari, amma har yanzu. Ɗan uwa, bayan wannan da kwana 7 sai kawai muka ji an buɗe wata santa. Kwana 7 da bayan da Kabiru Gombe ya yi don nuna cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin musulmi da Kirista, ya ma Allah ƙarya, ya ma manzan Allah ƙarya. Sai gashi an buɗe wata santa mai suna Kabiru Gombe Center for Religious Diversity, Artists and Peace Studies. Kun ji bayan kwana 7 da wancan jawabi da Rochas ya umarce shi. Kuma maganar Bala Lau ya gaya mana ita, dan daga jin abin da Kabiru Gombe ya faɗa na kira Bala Lau, sai na ga ta malam, na ji Kabiru Gombe na yabon Kiristoci. Sai ce mun a to ba Qur'ani ya yabi Kiristoci ba? Nace Qur'ani? Yace eh. Nace na rantse da Allah, wallahi tallahi babu inda Allah ya yabi Kiristoci cikin Qur'ani. Duk wata aya da ka gani Allah ya magana kan Kirista a cikin Qur'ani, to yana magana ne akan Kirista da suka musulunta. Wato duk wani yabo da ka gani akan Kirista a cikin Qur'ani, to yabo ne da Kiristoci da suka musulunta. Muka ja, ya buga na buga, ya faɗi na faɗi, ashe dole ya tsaya. Ya ce to in haƙuri zai haɗa da Kabiru Gombe. Tun watan 10 na 2020 har yau muna 2021, watan 7 ko watan 8, har yau Bala da kira na. Na ta kiran shi kuma ƙarshe saboda yawan kira da nika yi mashi ya huci, ya ce wani Malam Sa'idu kana hawa yawan damuna, yanzu ma mitin nika yi ka yanke mana mitin akan ka ne fito waje, to duk inda kake mana ina gani, duk da ka turo ina gani, da haka ka jira ni. Mun yi magana da malaman Izala, an ce za a haɗa ka da malaman da yake maradi a Najeriya, su Dr. Bashiru Ali Umar Kano, Dr. Sani Rijiyar Lemu Kano, Dr. Mansur Sokoto. Na ce yayi daidai, Allah kai mu, Allah gwada mana. Bayan har ya bani rana ya ce in same su Abuja, ya rage kwana guda ranar ta kama, na kira shi sai ce ai an yi zama da malamai sun ce a bari a haɗa Kano. Sai ce Allah kai mu, har yanzu ba haɗin ba. To ƴan uwa, ya za mu yadda wayannan malamai suna wannan abu? Ga bakin cikin da muke ɗauke da shi na dangin mu, ƴan uwan mu Ahlus Sunna a Kano sun yi majin da ƴan ɗariƙa, yau kuma ga abubuwa suna fitowa masu nuna alamar ana kuma su a yi majin da Kiristoci. Me muke nema a duniyar nan? Malaman nan ba su suka kafa Izala ba, malaman nan ba su suka karantar da mutane aqida ba, malaman nan ba su suka karantar da mutane ilimi ba. Ga ya mani wani littafi Kabir Gombe ya sauke, gashi na ana karantawa. Ga ya mani wani littafi Bala Lau ya sa ana karantawa. Kawai jawabai ne a wajen wa'azi, wani lokaci ma wa'azin.
Sai a mai shi tatsuniya, a dinga ɗauko gata na ana sa cikin wa'azi. Ba wani wa'azi da wani zai cikin su ka ce ka wani amfana, ka samu wani ilimi, ka kware, ka iya karanta ko ka iya tafsirin wata aya. Ko banan nan Kabiru Gombe da ya tafsiri a Kaduna, wallahi tallahi har ya ƙara tafsirin bai faɗi littafin tafsiri guda ba, sai littafin tafsiri na dan bid'a, tafsirin Zamakhshari, shi kada ya faɗi. Bai ce wannan aya wane cikin sahabbai haka ya fasara ta ba, wannan aya wane cikin tabi'ai haka ya fasara ta ba, wannan aya tana cikin tafsirin, tana cikin Ibn Kathir, ko yana cikin Ibn Jarir at-Tabari, ko yana cikin Qurtubi, ko yana cikin tafsirin Bagawi, wallahi bai faɗa ba. Kuma galibin tafsirin nashi haka suke, kawai kamo ayoyi ne masu kama da juna, a kawo wannan, a kawo wannan, ana wasa da Allah, ana ramma, wannan na burge ku na kabbar. A kawo aya 5, 10, 6, ba fasara ɗaya daga cikin ta ba, sai ku yi kabbar, abin ya burge ku, wanda wannan kuma bai burge masu ilimi. Sannan yin tafsiri ba littafi, Malam Abubakar Ikara, ɗaya daga cikin malaman Izala, Allah ya shi gafarta mishi, ya ce yin tafsiri ba littafi alfahari ne da mugunta. To gashi ana muku alfahari ana mugunta. In ma kai ba littafi, faɗa ma ɗalibai wannan tafsiri na faɗa wane ya fasara cikin sahabbai, haka wane ya fasara cikin sahabbai, ko wannan tafsiri da na yi akwai shi cikin tafsir Ibn Kathir, ka haka gama ɗalibi. Amma sai a gama tafsirin kawai dai an caza ka, ka ji an yi wasa da ayoyin Qur'ani. Wannan wani abu ne mai kyau tabbas, malami ya iya halarto da ayoyin Qur'ani masu kama da juna, ya gwama su, ya karanto su, wani abun yabo ne. Abin da yafi wannan karanta aya guda a cikin da ma'anarta. To ƴan uwa, kuma sai ga jiya jiyan nan, jiya ne ko Laraba ko dai Alhamis ko Laraba, an sake wani taro kuma Abuja tare da Kiristocin, kuma Bala Lau ya halarta, Kabiru Gombe kuma ya halarta. A cikin wayata ina da wannan, an sake jaddada dai maganar zama lafiya. Kusa na ga muku da'awar mu Najeriya ta shigo mana da sunan fahimtar juna da zama lafiya. To da wannan ake yaudarar mu. Shi yasa ma jami'an nan ta Izala mai suna Assalam na samu ta alamar tambaya, domin kalmar Assalam masu kira zuwa ga haɗa kan addinai suna amfani da ita. Ta yan uwa, saboda Allah, duk abin da muka yi da su, na kuma ba Kabiru Gombe littafi, na kawo maganganun malaman Saudiya, na kawo maganganun su bin ba da sauransu akan cewa yadda da cewa a daidaita addinai, wannan in musulmi ya faɗe shi ya kafirta. Duk wanda ya yarda da cewa a haɗa kan addinai, Yahudanci, Nasaranci, Musulunci, a haɗa su, duk wanda ya da wannan kafirci yayi, yayi kuma ridda ban musulunci. To mara ka ku zage mu ko da ku yi mana raddi, sai mun shiru kan wannan. Bayan tun watan 10 2020 abin da ya faru, aka zo Kabiru Gombe ya fito ya nuna Kiristoci mutanen kirki ne, bayan Allah ne salihai, musulunci na da alaka ta soyayya da ƙauna da su. Ya faɗi wannan, bayan sati guda aka zo aka buɗe wannan santar Kabiru Gombe ta kira zuwa ga daidaita addinin, zaman lafiya. Shikenan kuma sai mu yi shiru. To duk abin da za ku yi ku yi, duk abin da mabiyan su za su yi su yi, duk abin da kuma kuke yi ko kuke da shi, ku tattara tunananku da ƙarfinku da iliminku da gayyarku, ku yi abin da za ku iya yi. Amma wallahi sai mun faɗi gaskiya, abin da Kabiru Gombe ya yi da Bala Lau ba daidai ba ne. Suna nema musu ja musulmi zuwa ga kafirci, su yi gaggawa tuban mu Allah, su dawo kan aqida Ahlus Sunna. Dan izalan nan da jama'a Izala, wallahi ba su suka tara su ba, suna alfahari, suna cika baki. Duk lokacin Kabiru Gombe je wajen wani wa'azi, na ga fili ya dinke, ina tsammanin wannan wuri har da aljannu aljannu akwai. Allahu akbar, me Allahu akbar kuma? Aljanu dai gaibu ne, to suna ga wuri ba wanda su suna nan, in ba su nan ma ba wanda ya sani. To kaga Laraban nan ko jiya Alhamis an kuma sake wannan taro, ina ganin shi da shi, to ya zama wajibi hudubar wannan sati ta zama yan Izala ku kiyayi Kabiru Gombe da Bala Lau, kasu kai ku su baro. Sannan ku ji wata rana ce ranar Juma'a, ina ji February 2021, wannan shekarar, Bala Lau ya hudubar Juma'a a masallacin suna babbar cibiyar su, yace yana kira ai ma Zakzaky adalci. Ni kuma shekarar da nace ya ce yana kira a sako Zakzaky. Da yawa daga cikin Izala da masu kama da su suka taimaka raddi, suka ce a to ai shi ba ce a sako shi ba, ce a mai adalci. Nace a mun raba a sako shi da a mashi adalci, mun raba su. To da gini ba Hausa na sani ba, Hausa na kware da Hausa ba. Sai na kira professor na Hausa, nace Allah gafarta mala, a saki wane wanda aka kama da ai mawane da aka kama adalci a Hausa, ne bambancin su? Yace wallahi tallahi ba bambanci. To saboda Allah, yanzu Bala Lau menene alaƙar dan Shi'a? Mutumin da ya bata ƙasa, ya gurbata aqida, ya fito da zolaya da zagi da shammata sahabban Annabi, ya kawo barna, ya yada zina, ya rena shugabancin Najeriya, ya ɗauki ba shugabanci a Najeriya. To da shi ma wannan sai na same suna Bala Lau, ka zuba ruwa ƙasa ka sha, an sako Zakzaky. To shi kenan ƴan uwa sai mai shiru. Ko Bala Lau nan fa ya sani ba yau shi ke da Izala ba, ko a wannan ɓangare nashi shi zaɓen shi aka yi ba shi ya sa kanshi ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai malamai wanda sun ma fi shi, ya kuma san haka, wanda suka da digiri na karatu, ba digiri na kyautatawa ba ko na girmamawa ba. Kafin ka yi magana, tattara su mana ka ji ra'ayoyinka. Ina son yi magana kan matsalar Zakzaky, ina son yi matsala kan kaza, ina son yi matsala me ra'ayinku. Amma kawai mutum ya dinga bugun gaba, wanda kai asalin ka ba malami ba ne, harkar da kai harkar siyasa ce a can rayuwarka ta farko, kowa ya sani a ƙasar nan ya san waye Bala Lau. Amma kamar ce kana magana da addini, da bakin addini, kana so ka Da mutane dan dai jahilci ko dan neman duniya. To ƴan uwa, wallahi ba da mu zama mutanen kirki sai mun makama irin haka, wanda ya kuskure a gwada kuskurensa. Manzo Allah ya ce almu'minu mir'atu akhi, mu'mini madubin dan uwansa ne. Sannan abin da kuka ta gaya mana, Allah ga ta mana dan baka je wajen su ba kai magana da su, Allah ga ta mana dan baka kira su ga waya ba, duk mun yi wannan tare da cewa ba dole ba ne, ba dole ba ne, babu dole cewa sai na kira Balalo na masa nasiha kafin in faɗi kuskuren shi, ba dole cewa sai na kira Kabiru Gombe na mashi nasiha, ba dole. Bayan duk waɗannan matakai, gashi mun haɗu garin Gusau, na bashi littafi, na kuma bi shi har Gombe, an gayyace ni Gombe wa'azi, ina shigowa aka ce ma Kabiru Gombe shi ma yana garin, nace alhamdulillah. Nan take wani suka gayyace ni suka kira alaramman shi, to Allah ga ta malam na nan, zai ce eh malam na nan yana gari. To da Allah Sa'idu Aliyu mai kwano ne ya zo yana so su haɗu, sai ce to ba matsala, da mai la'asar zan zo in ɗauko ku. Bayan la'asar ko sai gashi ya zo, sai ce wallahi ina kan hanya, ko sai aka bugo man waya aka ce malam ya tafi ƙauyen su, sai wasu suka fara shakku, nace a kai shakku mu jira. To daga baya muka ta kiran waya, ina hukumar la salatu.
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabil karim. Yan uwa, ina so yin amfani da wannan dama in jawo hankalin musulmai da kiristoci da ke cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya, da kada mu yadda a yi amfani da sunan addini a haɗa mu faɗa, a haɗa mu rikici, mu kashe junanmu, mu ƙona dukiyoyinmu, mu lalata ƙasarmu, mu lalata al'ummarmu. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, latajidanna ashaddan nasi adawata lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah ya ce zaka samu waɗanda suka fi kowa gaba da musulmi mai imani su ne Yahudawa da mushrikai, amma waɗanda suka fi kowa nuna ƙauna da soyayya ga masu imani, ga musulmai, to su ne waɗannan da suka ce su ne Kiristoci. Allah ya ce domin su Kiristoci a cikinsu akwai malamai, a cikinsu akwai masu ƙoƙarin bauta, sannan ba masu girman kai ba ne. Wannan ita ce shaidar da Alƙur'ani mai girma ya bayar akan Kiristoci. Bayan wannan, Allah maɗaukin sarki yana magana akan Annabi Isa alaihi salam, sai ya ce wa ja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahma. Allah ya ce mun sanya tausayi da rahama a cikin zuciyar mabiyan Annabi Isa, Kiristoci kenan. Kenan musulmi na ƙwarai ba zai kashe Kirista haka nan kawai ba. Kirista na ƙwarai ba zai kashe musulmi haka nan kawai ba. Musulmi na ƙwarai ba zai lalata dukiyar Kirista ba. Kirista na ƙwarai ba zai lalata dukiyar musulmi ba. Hasali ma addinin musulunci ya halatta mana cin abincin Kiristoci, ya halatta mana auren ‘ya'yayensu, a inda Allah maɗaukin sarki ya bayyana wannan a cikin ainihin Suratul Ma'ida. Kenan Kiristoci surukai ne a wajen musulmai, kamar yadda musulmai su ma surukai ne a wajen Kiristoci. To ya za a yi tsakanin suriki da suriki a ce an ɗauki makami ana kashe juna, ana yaƙar juna? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin rayuwarsa ya nuna girmamawa da tausayawa ga Kiristoci, ya ma tura sahabbansa zuwa ƙasar Habasha domin su samu mafaka a ƙarƙashin sarki wanda yake sarkin Kirista ne, ya kuma ce shi wannan sarki ba a zaluntar wanda yake ƙarƙashinsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zaune a masallaci, aka ce ga Kiristoci sun zo daga Najaran sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a shigo da su. Annabi ya karɓe su, ya girmama su a cikin masallaci. Ba wannan ba, lokacin ibada su yayi, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina za su ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama su yi ibada a wurin. Wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama Kiristoci, ya mutunta su. Haka nan Kiristoci suna girmama wannan al'umma, suna mutunta ta. Wannan shine alaka a tarihin musulunci tsakanin musulmai da Kiristoci. Idan kaga Kirista zai kona dukiyar musulmi, ya ɗau makami ya auka masa, to ba addinin Kiristanci yake aiki da shi a daidai wannan lokaci ba. A'a, har yanzu je ka ƙasashen da daga nan ake koyo addinin Kiristoci, ka ga alaƙar su da musulmai. Na je ƙasar Rome, inda nan ne headquarter ta Kiristoci ta duniya. Har Vatican na shiga, inda nan ne fadar Papa Roma ta duniya. A matsayina na musulmi aka bani dama in shiga in ga da me da me ake yi a wurin.
Yanzu haka idan ka je Europe gaba ɗaya, masallacin da ya fi kowanne girma a Europe shine masallacin Juma'a na musulmai wanda yake a birnin Rome, inda nan ne headquarter Kiristoci ta duniya. Kuma gwamnati ce ta bada filin ta Kiristoci aka gina wannan masallacin. Ba su tsaya a nan ba, suka yi tasha ta jirgin ƙasa a ɗaya gefen masallacin, a ɗaya gefen masallacin suka yi tasha ta bus, yadda duk inda musulmi yake a Rome ba zai rasa sallar Juma'a a wannan masallacin ba. Idan za a yi taro na musulunci a masallacin, in an aika wa fadar Paparoma, za su turo wakili ya zo ya ga mai musulmai suke yi. Idan za a yi taro a fadar Paparoma, zai aiko wa masallaci ya ce ga taro da muke da shi, ku turo wakili ya zo ya ga me muke tattaunawa a kai. Wannan ita ce alaƙa da ke tsakanin musulmai da Kirista a headquarter Kiristoci ta duniya. A kusa da fadar Paparoma a Rome akwai wata asibiti, sunan asibitin Jirajiran Yesu. Na je har wannan asibitin an kai ni. Idan musulmi ya zo da matarsa musulma za ta haifu a asibitin, sai an tambaye shi ya yadda likita namiji ya duba matarsa ko sai likita mace kawai yake so. In ka ce sai likita mace zai duba matata, ba za a bar likita namiji ya je ɗakin da matarka take ba. Sai an tambaye shi wani abinci da wani abinci ne addinin ka ya yarda mu baiwa matarka. Shi zai lissafa irin abincin da yake so a bata. Kuma bayan ta haihu, in za ta koma gida, asibitin za ta ɗauki kyauta da bata gaza euro 2,000 ba a ba matar domin ta je ta sayi kayayyakin da za ta reni ɗanta tare da shi. Wannan ita ce alaƙa idan ka duba tarihin musulunci da ke tsakanin wato Kiristoci da musulmi. Kenan a ziga musulmi su faɗa da Kiristoci ko a ziga Kiristoci su faɗa da musulmai, wannan sharri ne na Bayahude domin ya ga cewa ya gurguza al'umma, ya ainihin lalata ta. Saboda haka ya ku musulmai na arewacin Najeriya da na kudancin Najeriya da Kiristoci na arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, kada ku yadda ku bari wannan zanga-zanga da aka kirkiro da ita, waɗanda suka kirkiro tan da da kyakkyawar manufa, su da kansu suka gane cewa manufar ta canja, an samu 'yan ta'adda da masu son su ruguza ƙasa sun shiga ciki, suka fito suka bayyana wa duniya cewa fa abin nan ya canja kala, su ma sun janye ba sa ciki. Kar ku yarda a yi amfani da wannan damar a shigo muku da rigima da sunan addini, a haɗa ku faɗa, a sa ku kakkashe junanku saboda buƙatar wasu Yahudawa ko buƙatar wasu 'yan siyasa. Idan muka bari aka yi mana wannan, to babu shakka mun ruguza ƙasanmu da kanmu. Dukkan mu je mu karanta Alƙur'ani mai girma, bai da tashin hankali ba. Ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Bayin Allah na ƙwarai nagartattu, tafiyar su a bayan ƙasa ma cikin natsuwa suke yi. Sannan idan jahilai suka ainihin tsokane su da mummunan magana, ansar da suke bayarwa shine sai su ce salama, mu zaman lafiya muke so da kwanciyar hankali. Irin wannan ayar, abin da zai baku mamaki, akwai irin ta a cikin Bible, inda Bible ya ce, "Blessed are the peacemakers, they shall be called children of God." Wato masu neman zaman lafiya, to Ubangiji ya musu albarka da rahama, kuma waɗannan su ne ake cewa bayin Allah na gaskiya. Wannan aya da ke cikin Ƙur'ani sai ga irin ta a cikin Bible saboda nuna muhimmancin zaman lafiya. Annabi Ibrahim annabi ne da musulmai sun yarda da shi, Kiristoci sun yarda da shi, shi ma sai da yawa al'ummarsa addu'a ta neman zaman lafiya, a inda yake cewa rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min thamarat. Ya Allah, ka sa wannan gari na Makka ya zama gari mai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, ka azurta kuma garin da abinci. Wannan ya nuna muhimman abu da al'umma ke buƙata guda biyu, wato duk ƙasar da bata da su to ƙasar ta rushe, shine abinci da zaman lafiya. Allah ya bamu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya bamu abinci a Najeriya. Kada mu yadda amfani da mu da sunan addini ko sunan kabilanci, ai ta kashe-kashe, ana yaƙe-yaƙe, ana ƙone-ƙone, ana tada tarzoma. Idan aka yi wannan, babu shakka sai an yi nadama daga baya, watakila kuma lokacin da nadamar an riga an makara. Allah ka zauna da Najeriya lafiya, ka zauna da ƙasarmu lafiya, ka zauna da jihohinmu lafiya. Shugabanni, Allah ya ba su ikon yin adalci yadda za su ba kowa haƙƙinsa, a ba musulmi haƙƙinsa, a ba Kirista haƙƙinsa, a jagoranci ƙasar bisa adalci da ainihin zaman lafiya da ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.